Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nigerian maza da mata, ina muku gaisuwa da fata alheri. Ina nema wanda ya ga wannan bidiyo ya yi partage, ya yi liking. Ai yau habba adadi. To alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Kan uwana 'yan Nijar, wannan ba Allah hoton da kun haga na azo shi ake ce ma Alhaji Ali Rimbo. PDG na Rimbo. In an ce PDG na Rimbo, kaman mai Rimbo kenan, mai Oriba. Wanda kowa ga gane, ko ƙauye ka samu aka yi nihi. Eh, ko ƙauye ka san in an ce Rimbo ka san abin da ake nihi. To mai Rimbo gaba ɗai shine wannan kuke ganin hoton shi kamar haka. Alhamdulillah, yau wannan bawan Allah, wannan su muke ce ma 'yan kasuwa na ƙasa, mayyan mayyan 'yan kasuwa na ƙasa. Alhamdulillah, wannan ya gwada cewa shi ɗan kasuwa ne na ƙasa, ɗan kasuwa ne na 'yan Nijar, saboda 'yan Nijar yake kasuwanci. A lokacin da ƙasar Nijar ta shiga cikin matsala a watanni da suka wuce, a lokacin da aka yi kudeta, 'yan kasuwa da yawa sun kai mangajin nan su sun liƙe da shinkafa, suna ɓoyen shinkafa saboda ta yi tsare su to sai suwa, saboda gwamnati ta samu matsala. Wannan bawan Allah, duk a lokacin da gwamnati ta lalaba shinkafa, yana nuna ma gwamnati cewa akwai reserve na shinkafa wanda za a iya ci har wani lokaci, har kafin wani commande ya zo. Wannan bawan Allah ya ɗauki wannan alwashi, ya ma gwamnati wannan alwashi a lokaci da yawa da gwamnati ta lalabo shi, an samu wannan gare shi. To muna mai addu'a, ubangijin Allah ya sa mai albarka. Wannan su muke ce ma 'yan kasuwa na gwamnati. Kuma muna son gwamnati ta lura da cewa duk wanda ya kula da ku a cikin matsala, to ko daɗi ya zo ka kumanta da wannan bawan Allah. Ba mu ci a sai dan mu muna son abinda problem kin Niger mun haɗi tun dama. Babban problem kin mu na Niger 'yan kasuwa ne. Wannan cikin 'yan kasuwar Niger akwai ire-iren su suna da yawa waɗanda yanzu kwata-kwata ba kajin sunan su. Kwanaki mun yi wa ɗan sanda da ya fito ya abin haɗi, wani ɗan Difa, wani babban ɗan kasuwa na Difa, shi ma da ya zo irin wannan bawan Allah, da shi da wannan da suke ce ma sarkin matasan arewa. Alhamdulillah, ana son ƙasa idan tana da masu akwai, idan ta samu matsala a ƙara lokacin za a sanin akwai mutane, ƙasa na da masu kuɗi. Ƙasa ta yi maka komi, an wake maka dukiyarka, an yi ma komi, yanzu a ce wai ƙasa ta samu matsala, a lokacin nan na kai ka gaza ka, lokacin nan za ka gaza ka hito hanyar da za ka cuta ma ƙasa. Ba ƙasa ka cuta ma, 'yan ƙasa ka cuta ma. Problem kin, babban problem kin mu na Niger, muna son mu gaya mu CNSP tun da ma mun yi gayi har mun gaji. A yi ƙoƙari a bambanta siyasa da kasuwanci. Babban matsalar mu a Niger kenan. Yau a ƙasar Niger ɗaya kake ɗauka ka rubuta "dix premiers riches de Niger", za ka isko duka, za ka isko layan kas da kas ɗaya, biyu, in baka yi hankali zuwa 10 ɗin nan, za ka iske duka 'yan siyasa sun yawa a ciki. Ina ɗan siyasa ya samu kuɗi? Shin saboda Allah da Annabi, hiyar ɗan kasuwa? Ina ɗan siyasa ya samu kuɗi ya wuce ɗan kasuwa? In gaskiya ake so, ka ɗauki yau a example da ƙasar ga ta Mali, wanda ga so ya shiga Google ya rubuta "plus riche de Mali", 10 plus riches, ko kana so ka sa ma 20, ba ka ganin ɗan siyasa ko guda a ciki. Babu ɗan siyasa ko guda ciki. Ɗauki Cote d'Ivoire, ka ɗauki Senegal, kasa za ka sa waɗannan ƙasashen, ka rubuta plus riches da waɗannan ƙasashe, babu ɗan siyasa ko guda a cikin su. Amma Niger, da ka rubuta plus riche de Niger, 10 plus riches de Niger, in ka sa 10 'yan siyasa ne za ka gani, 'yan siyasa ne. Shi ne muka magana a kan shi, ba yanda za a yi a ci gaba. Kuma problem kin dole ne wasu shiga siyasa a lokacin. Shi muke so a yi maganin shi a wannan lokacin, a dole ne, paske an san kai mai kuɗi ne, sai a ji ai ba partin da gwamnati yake kake ba, kana wani parti, to za a kama duk hanyar za a bi a durƙusa ka saboda dole ka dawo wannan parti. Duk hanyar za a bi a durƙusa ka, ita za a bi saboda ka dawo wannan parti. Shi ne muke son gwamnati ta yi ƙoƙari ta bambanta wannan abun. Dan kasuwa a bari ya kasuwancin shi. Wallahi yan kasuwar mu na Nijar saura, na rance da Allah, da yawa dole ta ga sa su koma siyasa. Da yawan su dole ta ga sa su koma siyasa. Tun da ka ce baka ban bayan partin gwamnati kaza, sai ka an ce za a bi hanyoyin da dukkan ka kayan ma in kana so duk abi, ko a haɗa kai da duwan su zaka ai blocken kayan ka, gwamnati ma bai labari. Wasu manyan yan kasuwa tare da gwamnati ka sa ai mai blocken din kayan ka. To dan haka a hidda siyasa da cikin, a hidda gwamnatin yan kasuwa da cikin siyasa, su zai su yi kasuwancin su. Mai ƙaramin ƙari a bashi, kada a ce dole sai wanda wani za a ba permis kaya kaza. A'a, ko takin nan ta Nijar ita ƙara kashi kasuwancin Nijar. Ko ta duk wanda ya iya kawo kaya a bashi hanya ya kawo, kowane iri ka iya kawowa, duk abin da ka iya kawo. A ganin shekaru kaɗan ƙasa ba ta ci gaba ba. Amma kana da halin da kai za ka ɗauko kwantina daga wata ƙasa ka kawo, a ce baka da hali dole sai tunda baka da quota, sai masu quota ga iya kawo waɗannan abubuwan. Ya za a samu manyan 'yan kasuwa? Ya za a kasuwanci zai ci gaba? Wani na Allah ya ba shi sa'a amma bai da quota. Da haka muna kira gwamnati wannan kuma bawa Allah, muna kira ga duka ɗan Nijar, duk ɗan Nijar wanda ga hoton wannan bawan Allah, wanda ga wannan bidiyo, yayi partage, yayi liking. Yau bidiyon ga kawai ina son hije har na kawai san menene Ali Rimbo yayi. Ali Rimbo, Allah ubangiji shi mai albarka. Kuma mun imani da cewa Wanda duk mutum 100 suka ce Allah shi ma albarka, to insha Allah sai Allah ya karɓi ta wani. Kuma in Allah ya riga ya karɓa kuma, alhamdulillah, an gama. To Ali Rimbo, muna sa ran tsammanin cewa in Allah Ubangiji ya yarda, albarka gar za a saba ku bi iznillahi sai ta shiga. Allah Ubangiji shi bi Ali Rimbo. Ubangijin Allah ya saka ma da alheri. Ubangijin Allah ya saka ma da alheri, Ali Rimbo. Muna roƙo ga Allah dan daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya saka ma da alheri. Ubangijin Allah ya saka samu dubayen 'yan Nijar wanda za su yi ma wannan addu'a. Ubangijin Allah ya karɓi wannan addu'a. Ali Rimbo, kai ɗiya da aka yi ma Nijar a lokacin da CNSP ta samu matsala, kai bakin ƙoƙarin ka har attestation duniya ta gani an miƙa ma attestation. Cikin waɗanda aka ba attestation kana daga cikin su. To alhamdulillah, Ubangijin Allah ya biya. Haka muke so duka 'yan sauran 'yan kasuwa kuma Ubangijin Allah shi ba su halin kwararan wannan bawan Allah yanda yayi. Wannan shine ƙasa. Kakka ce wai sai ƙasa tana da halin a dan ɗan siyasa shi ma kaza, ka je ka kama bayan 'yan siyasa kana musu kaza kana. No, no, no. Wagga da Ali Rimbo yayi ita ce a ƙasa ke so, haka ƙasa ke so, haka muku son 'yan ƙasa su san kai ma ƙasa. Wannan ba Allah dai sai dai a ce alhamdulillah. Kowa dai ya gani a ƙasar Nijar yanzu halin da ake, ba wani ɗan kasuwa wanda aka cewa ya taimaka ma ƙasar Nijar. Akwai su da yawa sun ka gaba ga wannan bawan Allah. Ba sai mun shaida tun a lokacin kunta. Mu muna aiki da lokacin da ƙasa take da matsala, ba wai a lokacin ana cin jin daɗi kana. Akwai manyan 'yan kasuwa da mun san da su tun da aka yi kurta ba ko mu jin sunan su, kuma suna nan ɓoye tun da su ƴan siyasa ne. Allah Ubangiji shi mu Ali Rimbo albarka. Ubangijin Allah shi bai farje na Rimbo. Ubangijin Allah ya saka ma da alheri.